Malam Yaro Mai Doya muka haɗu don munasabar aure da ciyaman na wannan masallaci ya aurar da yarsa a jiya. Don mu faɗakar da junanmu, kuma malam ya amfanar da mu da waɗansu kalmomi da suke da alaƙa musamman ga matasa. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa jagora wurin abin da zai karanta, ya karanta daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai kuma baki ɗaya. Za mu kira waɗanda suka dace da kuma waɗanda ya kamata su hau kujeru da suke sama nan. Na farko muna son shi baban amarya ya ciyaman na masallacin, Malam Muhammad Sani Shu'aibu, bismillah. To za mu buƙaci wato ma'aji na masallaci, tunda shi ma na hango shi tana ko bai baya nan. To ga ba ciya ba ciya, bismillah, bismillah. Kawai kowa ya san shi ne ba ciya na wannan masallaci, da abokin tafiya ne na wannan masallaci. Ina da Allah ya saka musu alkhairi. Bismillah. To na mallu ya fita ko wani zaman sa shi ma insha Allah. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mu dacewa. Za mu miƙa abin da aka yi ga malam. Ina ganin gabatar da shi wanda ba ya wani buƙatuwa ko sanannen mutum ne a cikin mu, dan uwa ne, aboki ne, gwagwarmaya duk a nan layi aka yi shi. So yana da kyau dai a ce sunan shi Nuruddin Muhammad, wato Awal Muhammad Nuruddin Muhammad Awal, malami ne da yake ba da gudunmawa musamman a Miftahul Ulum. Kaje Miftahul Ulum kana neman waye principal, za ga shi ne a wurin. Sannan da halƙoƙi da dama, wurare da ake ba da karatuka na addinin musulunci, yana nan a wannan wurare. Za ka samu ɗalibai suna amfana da shi a koda yaushe a wurare daban-daban. Muna roƙon Allah da ya samu dace kuma ya dace da mu da abin da ya faɗi, ya ba shi ikon karanta daidai da kuma aikata, kada mu ji daidai kuma a yi aiki da daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، iyayenmu da suke wannan wuri mai albarka da kuma yayyinmu da abokai da kanne da 'ya'ya, muna gabatar mana da gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau muna 12 ga watan Almuharram, matasa a cikin addinin musulunci da kuma muhimmancin gyaruwan matasa ɗin. Da kamar yadda ɗan uwa Sheikh Ishaq ya bayani, munasaba ce ta haɗa mu na aure da ɗaya daga cikin yayyinmu, Malam Muhammad Thani, kuma ciyaman na wannan masallaci mai albarka, da ya aurar da wato yassa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a wannan aure, Allah ya kada duk wata fitina, Allah ya ba su zaman lafiya. Sauran auratayya da aka yi na musulmi baki ɗaya ɗan tsakankanin nan da baya baki ɗaya, muna roƙon Allah ya sa albarka. Wanda za a yi nan gaba kuma Allah ya sauwaƙe hanyar yi, kuma Allah ya musu albarka. Yan uwa musulmi, dawowa zuwa ga maudu'in da za mu magana a kai, muhimmancin matasa a cikin addinin musulunci da kuma muhimmancin gyaruwansu. Farko, idan aka ce matashi, ana magana ne game da yaro ko yarinya da ta balaga, tun daga lokacin balaga har zuwa kusan shekaru 40 na farkon rayuwa. Wannan shine matashi. Wacce take kan wannan mataki ko yake kan wannan mataki, shi ake cewa matashi.
Na duk wanda ya bai wa 40 baya, daga 41 har zuwa mutuwa, wannan kuma ya shiga mataki na dattawa, tsofaffi da sauransu. Amma daga lokacin da yaro ya balaga ko yarinya ta balaga, wanda galiban akan samu wannan a shekaru kamar 15, wani lokaci ma a shekaru 14, wani lokaci ma ƙasa da haka, musamman a wannan zamanin akan samu balaga. Ya danganta da inda yaro ya tashi ne, da irin abincin da yaro yake ci, da irin girman jiki da yaro yake da shi. Da sai ga balaga takan zo kafin ma shekaru 15, sai a fara ganin alamominta, kaman gemu, kaman gashin hammata, kaman gashin gaba, kaman ɗagawan ƙirjin mata. Duk wa'innan alama ne na balaga, da haila da sauransu. Saboda haka duk wanda yake kan wannan mataki daga balaga har shekaru 40 a duniya ana kiran shi matashi. Akwai asari a cikin sahiha ta Ibn Hibban, wanda kuma Ibn Abi Hatim shi ma ya fitar da asarin Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yake cewa ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wa annahu shabun. Babu wani annabi da Allah ya aiko wato face matashi ne. To duka annabawan da Allah ya aiko gaba ɗaya za ku samu cewa matasa ne su. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ai kaga a lokacin da ya buga shekaru 40 daidai, a lokacin Allah ya aiko shi. Kaga ɗan shekaru 40 kuma zuwa ƙasa, ai mun ce matasa ne. Kafin ya kai 41 Allah ta'ala ya aiko shi a matsayin annabi, wanda a lokacin ne kai mataki mafi cika na matasantaka. Shine ma'ana balaga ashuddahu wastawa, ya kai mafi makuran ƙarfin da ya kamata ya kai, kuma ya daidaita a cikin halitta. To a daidai irin wannan matakin, in Allah ya so kawai sai ya aiko annabi daga cikin annabawa. Shi yasa ya zaɓi wannan lokaci ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lalle abu ne sananne cewa matasa suna da muhimmanci a cikin wannan al'umma. Alƙur'ani ya baiwa matasa muhimmanci, haka sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta baiwa matasa muhimmanci. Kafin mu koma zuwa ga karanto wasu ayoyi da kuma hadisai, mun yi bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kanshi matashi ne, ko ba gaskiya ba? Ina jin bayan manzon Allah a wannan addinin ba wanda ya ba da gudunmuwa irin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shi ma matashi ne. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, Sayyidina Abubakar na dan shekara 37. Kaga dan shekara 37 ai matashi ne, ko ba gaskiya ba? Bayan Sayyidina Abubakar a cikin al'umman nan babu irin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji malaman tarihi, Sayyidina Umar yana ɗan shekaru 27. Kaga ɗan shekara 27 ai matashi ne sosai. Ba ma ka duba irin gudunmuwar da wa'innan bayin Allah suka bayar. Sayyidina Uthman dan Affan shi ma lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama matashi ne. Sayyidina Aliyu, in ba ku manta ba, yana yaro ƙarami ma lokacin da manzon Allah ya hijira zuwa garin Madina. Shine ma ya ba da ransa har ya kwanta akan shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da annabi ba saje da shi, shi annabin ya hijira. Ana cewa ma shine matashi yaro na farko da ya fara imani a cikin addinin musulunci. Kaga yana yaro dan kankani, sayyidina wa? Sayyidina Aliyu. Idan kuka duba wa'annan mutum 10 da ake ce musu al-asharatul mubashsharuna bil janna, mutum 10 da suka taka rawar gani, wanda za mu ji misalan nan gaba kaɗan, wanda Allah ya musu bishara da gidan aljanna tun suna duniya, mutum 10, to gaba ɗayansu matasa ne, tun daga Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'id bin Zaid, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. An fahimta, duka wa'annan matasa ne, matasa ne baki ɗayansu, wanda kuma su ne 10 da aka yi musu bishara da gidan aljanna. Akwai abubuwa da yawa da in muka duba a musulunci za mu ga duk matasa kusan su ne suka fara shi. Yanzu muna maganan farkon wanda ya fara musulunta a wurin manzon Allah alaihi salatu wassalam cikin mazaje, Sayyidina Abubakar. Kaga mun ce matashi ne. Farkon wanda ya fara imani a cikin bayi Bilal ne, Bilal matashi ne. Farkon wanda ya fara musulunta a cikin bararrun bayi wanda aka yanta su, Zaidu ne, matashi ne. Farkon wanda ya fara musulunta, jama'a mun fahimta, a cikin yara ƙanana mun ce Sayyidina Ali matashi ne. Jakadan musulunci na farko da manzon Allah ya fara tayar da shi, ya aike shi da saƙon addinin wa musulunci zuwa garin Madina, wanda shine yayi da'awa a garin Madina har hakan ya sauwaƙa wa manzon Allah hanyar hijira daga Makka zuwa Madina, shine Mus'ab dan wa dan Umair. Mus'ab dan Umair matashi ne, dan hajiya wanda yake da gata a wurin mahaifiyarsa, ya musulunta tare da manzon Allah. Uwar ta janye mai tallafi baki ɗaya, ya koma yana yawo da yagaggun kaya. Annabi yana ganin shi yana hawaye cewa Mus'ab ne ya koma haka, yaro mai gata, yaro mai daraja, yau saboda ya musulunta uwar shi ta wulaƙanta shi, duka tallafi an janye mai. Wanda mu dai in Najeriya ne mun san illa a janye maka tallafi, ko ba gaskiya ba? To duka haka uwar ta janye mai tallafi baki ɗaya, ya dawo yana yawo da tsummo kara aka makalla. Annabi zai gan shi hawaye. Ba a bar shi a garin Makka ba, yana kallon uwar koda baya jin daɗi. Haka annabi ya ce tashi ka bar garin wa Makka ka koma Madina. Shine first ambassador a cikin addinin musulunci, matashi ne. Wannan kaga duka idan ka duba wanda ya fi kowa haddan hadisan manzan Allah da ruwaya su zuwa ga duniya shine Abu Huraira. Abu Huraira matashi ne, har annabi kusan ya rasu bai yi auren farko ba. Abu Huraira matashi ne. Wanda ya fi kowa cikin sahabbai fahimtar tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ake jinjina mai, ai Abdullahi ibn Abbas ne, wanda har cikin dattawa ake shigo da shi saboda ƙarfin fahimta da Allah ya bashi na Alkur'ani. Abdullahi ibn Abbas fa lokacin da annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina yayi yaro ƙarami, ba a ma iya yin hijiran da shi ba sai fa daga baya. Yana daga cikin wanda Allah ya bayanin sa a suratul Nisa cewa ya daga kafa ya yafe ga ƙanana ƙananan yara wanda ba za su iya kai kansu Madina ba, ba su ma san hanya ba. Amma duba Ibn Abbas. Idan ka duba al-mukthiruna min as-sahaba, wa'inda ake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka fi kowa ruwayan hadisai, zaka samu duka matasa ne. Na farko 001 kenan, ba shi ba ne Abu Huraira. Na biyu Abdullahi Ibn Umar ne. Abdullahi Ibn Umar lokacin da aka yi yaƙin Badar yana yaro, ba ma a yadda ya fita ya je yaƙin ba domin yayi yaro, kada a ɗauke shi a kai shi ga hallaka. Yakin Badar kuma an yi shi ne shekara ta 2 bayan hijira. A wata ruwa yake cewa sai da aka zo yaƙin Uhudu shekara ta 3 bayan hijira, wanda tsakanin wannan shekara da mutuwar manzon Allah saura shekara 7. A lokacin ne annabi ya ce to yanzu yana iya zuwa, shi ma fa sai da ya gwada shi suka yi kokuwa da wani tsaransa. Yaro ne ƙarami, amma shi ne yake da namba na biyu cikin wanda suka fi kowa ruwayan hadisan manzan Allah cikin sahabban manzan Allah sama da 114,000. Na uku Anas ne, wannan shine Anas dan Malik al-Ansari. Anas dan Malik yaro ne matashi, lokacin da manzan Allah ya zo garin Madina bai ma balaga ba. Maman shi ta ɗauke shi yana yaro ƙarami, ta ce je gidan manzan Allah ka zamto masa hadimi, shi yake wanke-wanke, shi yake kai wa annabi ruwan alola, shi yake riƙe wa manzan Allah takalma. Kun ga yaro ne wa ƙarami, yayi wa manzan Allah hidima shekaru 10 har annabi ya koma ga Allah. Amma yana daga cikin mutum na uku da ya fi kowa hadda hadisi. Aisha, in ba ku manta ba, annabi ya aura Aisha shekara nawa? 6, a wata ruwaya 7. Ya tare da ita tana shekara 9. Har annabi ya rasu ya koma ga Allah ba ta wuce shekara 16 ba. Amma ita ce mai namba na 4. Har ka tafi zuwa ga na biyar din su Abdullahi ibn Abbas, har ka tafi zuwa ga su Amr ibn al-As, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, har ka tafi zuwa ga Abi Sa'id al-Khudri. Wallahi wa'annan gaba ɗayan su matasa ne. Ba wanda annabi ya rasu ya bar shi ya haura shekaru 30 ma. Ba ma duba irin gudunmuwar da suka ba da. In ka koma fagen jihadi zaka ji ana labarin su Abu Ubaida, ko ba haka ba? Amir ibn al-Jarrah. Zaka ji ana labarin Mus'ab dan Umair din. Zaka ji ana labarin wani Hamza, wanda Hamza matashi ne. Matashi ne daga cikin matasa. Bai wuce shekaru 40 ba har ya rasu, a yaƙin Uhud ya rasu. Babban manzon Allah ne alaihi salatu wassalam.
Wanda manzon Allah yana ƙaunan shi, yayi bala'i bala'an hasana a yaƙin Badar. Suka ci alwashi su kafare, Allah ya kai mu yaƙi na gaba sai mun kashe bawan Allah. A yaƙin Uhudu suka kashe shi, suka yi kace-kace da gawarsa. Annabi ya zo ya mai sallah kabbara tara saboda muhimmancin musulunci. Duba irin gudunmuwar da ya ba da. Duba Khalid ibn al-Walid, wanda ake mai lakabi da Saifullahi wa Maslul, takobin Allah zararre akan makiya Allah subhanahu wataala. Khalid dan Walid, wato saboda yanda Allah ya masa baiwa a fagen jihadi, har sai da kusan aka canfa shi, ana ganin cewa in dai shi zai jagoranci jihadi ya zama kamanda, to wallahi sai an ci nasara. Har Umar ya ga kaman abin na nema ya zama wani lalura, ya zamo yana canza shi haka lokaci bayan lokaci, yana sauke shi yana sa wani, domin ya canza mutane tunani su gane ba Khalid ke ba da nasara ba, Allah ne, Allah ne. Amma haka Khalid, ku tuna, a koma a yi maraja'a me ya faru a yaƙin Mu'ta, wanda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya naɗa wa'insu matasan kwamandoji guda uku tun daga gida, Ja'far dan Abi Talib, Abdullahi ibn Rawaha da Zaid ibn Harisa. Duka aka kashe su, duka aka kashe su. Ga yaƙi, wa'innan turawan Rumawa sun kai wurin mutum 100,000, sama ma da haka, ana maganan 200,000. Sahabban manzon Allah ga su 'yan tsiraru suka fuskanci wannan adadi mai tsananin yawa. Wannan yasa aka kashe sahabbai da yawa. Kaga dai kwamandoji gaba ɗaya sun mutu, duk wanda annabi ya naɗa ya zama kwamanda ya faɗi, ya kwanta dama. Nan take Khalid dan Walid ya ɗauki wani, ya ɗauki tuta, ya ce bari ya jagoranci yaƙin, tunda waɗanda annabi ya naɗa sun koma ga Allah. Manzon Allah a mumbari a Madina yake sanar da sahabbai cewa Allah ya sa wane ya samu shahada, wane ma ya samu shahada, wane ya samu shahada, amma yanzu Khalid ya ɗauki tuta, ina fata ya zama to takobin Allah zararre akan makiya Allah. Khalid dan Walid da hikimarsa da baiwar da Allah ya masa, sai da ya tsamar da sahabban nan na manzon Allah suka dawo gida a irin wannan dandazon runduna na kafirai. Kaga duk wannan wasu rawa ne da zaka ga cewa sahabbai matasa sun taka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga mun kawo magana ɓangaren ilimi, mun kawo ɓangaren jihadi, ko ba gaskiya ba, mun kawo ɓangaren amsan gaskiya. An san matashi da karɓan gaskiya in ya jita. Wanda yasa duk wanda suka fara imani da manzon Allah za a ga matasa ne, dan su ba su cika kyaman gaskiya ba, dan zuciyarsu ka gane tana buɗe, ta shirya wa karɓan gaskiya. Haka aka san matashi. Za a ga su Amr ibn al-As dattawa ne, sai daga baya suka zo. Mahaifin Sayyidina Abubakar sai daga baya ya zo. Duk tsofaffin nan daga baya daga baya, amma matasa su ne farko iban wa fari. Wanda aka fara makarantar Alqur'ani a gidansa ai matashi ne, Darul wa kenan, Arqam ibn Abil Arqam. A gidansa aka fara karatun Alqur'ani mai girma. Idan ka duba ɓangaren gado, wanda ya fi dukkan sahabbai laƙantan al'amarin gado matashi ne, shine Zaidu. Afradukum Zaid, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba lokacin da za a kulla tutan yaƙi da Rumawa, Usama ibn Zaid matashi wanda bai wuce shekara 18 ba a lokacin, shi annabi ya ba tuta, yana atisaye da runduna a wajen gari, annabi ya rasu. Duk wani sahabi da ka sani mai daraja yana cikin runduna, in ka cire irin sa Abubakar da Umar, saboda annabi na so su zamo tare da shi a gari saboda shawarwari. Amma annabi ya ce wannan yaron matashi Usama dan Zaidu shi zai jagoranci yaƙin. Kuma bayan annabi ya rasu, Sayyidina Abubakar ya ce ai ni magajin annabi ne, inda annabi ya tsaya daga nan zan daura. Usama ka je a yaƙin nan. Kuma haka aka je aka yi yaƙin, kuma Allah ya bashi nasara. Jama'a mun lura da wannan ko? Duk wani fage da ka ɗauka a ɓangaren rubutu na hadisai, ba hadda ba, matasan su ne a gaba. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce ba wani sahabi da ya kai ni rubutun hadisi. Ya ce saboda yanda nake yawan rubutun hadisi har ake ganin kamar dan me zan rubuta komai da komai. Aka kai ƙara na wurin manzon Allah, annabi ya ce uktub, ka ci gaba da rubutunka, fa wallahi na rantse da Allah la yakhruju min fiyya illa khair ko illa sidq, ba abin da ke fita daga baki na sai gaskiya. Shi yasa aka sanya ma takardan da ya rubuta ya compiling da suna as-sahifatu sadiqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bai wa matasa muhimmanci, ya jawo su jika, suna kusa, su suke kewaye da shi. Idan ka duba wanda zai jagoranci majalisar malaman fikihu ranar alkiyama shine Mu'azu bin Jabal, matashi ne.
Sai da Annabi ya ce, "Ya Mu'az, inni uhibbuka, ina son ka." Ka gani da yake jan matasa jika ko? Wanda za su jagoranci matasa na duniya duka a gidan aljanna matasa ne, shine Hassan da wa? Annabi ya ce, "Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahlil janna." Hassan da Hussein su ne shugabannin matasan gidan aljanna. Wacce za ta jagoranci matan duniya duka a aljanna matashiya ce, Fadima. Annabi ya ce, "Fadimatu sayyidatu nisa'il alamin." Fitar waya, sayyidatu nisa'i ahlil janna. Ita ce jagoran matan gidan wa? Aljanna. Na nawa? Na nawa? Duk wani matsayi za ka lura sai ka ga yana hannun wane ne? Matasa. Saboda yadda Annabi ya ba su muhimmanci kuma suka zamto mutanen kirki, suka jagoranci. A'a, ɗazu na yi bayanin cewa bayan manzon Allah babu irin Sayyidina wa? Abubakar. Na ce matashi ne, ɗan shekara 37 lokacin da Allah ya ko manzon Allah. Bayan shi ba irin Umar, ɗan shekara 28 ne lokacin da Allah ya ko manzon Allah. To dan Allah, wani matsayi ne ba matasa ba ne suka riƙe shi a zamanin manzon Allah? Akwai? Ashe kaga matasa suna da muhimmanci ko ba su da shi? Suna da muhimmanci. Sun bar kyakkyawar rekod a tarihin addinin musulunci. Tarihin musulunci baya cika sai da matasa. Wanda ya fara jagorantar runduna suka yi yaƙi a jiragen ruwa matashi ne, shine Mu'awiya ɗan Abi Sufyan. Shine kwamanda na farko da ya jagoranci rundunar ruwa, ya samar da jiragen tun lokacin mulkin Sayyidina Umar. Umar ya ce, "Ban yadda ba, ban so sahabbai su shiga cikin teku don ba mu saba yaƙin ruwa ba." Lokacin Uthman ya ƙara cewa, "Ina da wasu jirage da na siya ɓangaren Sham, ku ba mu dama mu yaƙi arnan nan ta ruwa, za mu samu nasara." Usman ya ce, "Je a gwada." Kuma manzon Allah ya ce runduna ta farko da za su yaƙi Qustantiniya, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma matashi ne ya jagoranci wannan siyan jiragen da shirya tawagan yaƙin da komai, ko ba gaskiya ba? Muawiya dan Abi Sufyan. Idan ka kalli sakatarorin manzon Allah masu rubuta masa wahayi, PA ɗinsa, personal assistant ɗin manzon Allah, duk matasa ne. Daga cikin masu rubuta masa wahayi akwai Sayyidina Ali. Lokacin da Annabi ya hijira ma ya je Madina, Sayyidina Ali matashi ne, ɗan ƙaramin yaro. Bai fa auri Fadima ba sai da aka je Madina. Shi yana daga cikin masu rubutawa Annabi wahayin Alƙur'ani. Bayan nan ɗauki Mu'awiyan ɗan Abiwa Sufyan, in aka saukar da wahayi Annabi zai aika har gida, zo ka rubuta, matashi ne. Wanda ya compiling Alƙur'ani mai girma gaba ɗaya, ya haɗa shi wuri guda bayan an kashe aramomi 700, a wata ruwaya 70. Umar ya zo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce, "Kaga wallahi yaƙe-yaƙen da ake yana cin ran sahabbai mahaddata. Kafa a waye gari yau Ƙur'anin nan bashi, ya kamata a tara Ƙur'anin nan wuri guda. Duk da dama akwai shi a rubuce, amma ba wuri guda ba. To wane da wane da wane, kowa ya kawo abin da ya rubuta, a yi compiling ɗinsa wuri guda." Sai Abubakar ya ce, "Ya zan yi abin da manzan Allah bai yi ba?" Umar ya ce, "A Annabi ya yi, tunda rubutun Ƙur'ani ba sabon abu ba ne, za ka haɗa shi wuri guda ne kawai, wannan kuma taimakon addini ne." Bayan ya gamsar da Abubakar sai ya ce, "To waye zai mana aikin nan?" Umar ya ce, "Wani matashi guda ɗaya." Shi ne ce Zaid ibn wa Thabit. Ka gani aka makalla, Zaid ibn Thabit shi aka ba aikin nan. Duk Qur'anin da muke karantawa a duniya yau, albarkan aikin wane ne? Wani matashi ne mahaddaci gangaran. A cikin Alƙur'ani sahabi ɗaya ne Allah ya kira sunansa baro baro, matashi ne. Falamma qada Zaidun min wadra, Zaid ibn Harisa ne. Zaid ibn Harisa matashi ne, yana ɗan yaro ƙarami aka sai da shi a yankin Makka. Bayan an je an yaci ƙauyensu, an kama shi a matsayin bawa, an bautar da, an raba tsakanin shi da mahaifiyarsa. Duk wannan ina so in dan mana waiwaye adanwa tafiya don mu gane irin rawar da wa ɗan uwa matasa suka taka a cikin addinin musulunci. Idan ka duba jakadojin Annabi wanda suka kai wasiƙa can, wasiƙa can, saƙo can, saƙo can, duk matasa ne. Annabi ya tura Mu'adh bin Jabal yankin Yaman ko? Sayyidina Aliyu ma ya je wannan yanki. Duka wayannan wane ne su? Matasa ne. Mus'ab dan Umair da ya je Madina, me shi? Matashi ne. Dihiyatul Kalbi Wani kyakkyawan sahabi da ake buga misali da shi wurin kyau, Annabi ya dinga bashi wasiƙu yana kai wa shugabannin Larabawa. Dihiya menene shi? Matashi ne. So nawa Annabi ya bar garin Madina ya damƙa garin gaba ɗaya a hannun wa? Matasa. Ya damƙa Madina wani rana a hannun Sayyidina Ali. Har Sayyidina Ali ya ce, Annabi, zaka fita jihadi ka banni cikin mata da ƙananan yara? Ya ce, baka yadda baka kasance gare ni kamar Annabi Haruna ga Annabi Musa? Matashi ya damƙa garin gaba da hannunsa. Abdullahi da ake magana, Ibnu Ummi wa Maktum, matashi ne. So nawa manzan Allah ya bar gari a hannunsa? Annabi ya aminta da matasa. Wanda ake cewa abokin sirrin Annabi shine Huzaifa dan Yaman, sahibu sirri wa Rasulillah, abokin sirrin Annabi, wanda kwakar makalla in kana son ka san labaran tashin hankali, me zai faru na bala'i kafin kiyama, to duka hadisan kusan suna wurin Huzaifa ne. Da kansa ya ce al'umma na yawan tambayan Annabi game da alheri, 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 ni kuma tambayoyi na game da sharri ne. Aka ce, me yasa kai ko? Yace, saboda tsoron kada sharrin ya cin mun. In ban san sharrin ba sai in je in afka mai. Akar makalla, an baka san akwai kidnappers a hanya ba, ba sai ka afka musu ba. Amma aka baka labari hanyar nan akwai kidnappers, ai zaka canza hanya. Yace, to ni hikima na kenan, min babi araftu sharra la lishar walakin littawaqi. Huzaifa abokin sirrin manzon Allah sallallahu wa a'a, in ana maganan haddan Alqur'ani ko akar makalla, ana maganan su Ubay ibn Ka'ab ke, wa'annan kuma su ne da Zaidu. Ana maganan su Mu'azu dan Jabal ne fa. To ana maganan su Salim Maula Abiwa, wallahi kaf din su matasa ne. Ubay ibn Ka'ab saboda yanda ya zamto gwani a cikin Alqur'ani, akwai ran da Allah ya sokar da lam yakun alladhina kafaru, suratul Bayyina, sai ya ce wa manzan Allah, ka je ka karanta ta ga Ubayyu da dumi ta kafin kowa, saboda harkan su ne, ɓangaren su ne, sun fi kowa riƙewa. Annabi ya samu Ubayyu ibn Ka'ab ya karanta mai, ya ce Allah ya ce in fara karanta maka. Buɗe bakin Ubayyu ya ce, wasammani, kuma Allah ya kira sunana ni ɗin Ubayyu, ya san da zamana ma? Ya ce ya san da zaman ka. Ya ce wasan maka. Wallahi sai ya fashe da kukan daɗi. Matashi ne Ubayyu, under 40 mal. Abdullahi bin Mas'ud gangaren ne mahaddacin Alqur'ani. Kar ka manta tun a Makka Annabi ya ce ina so dan Allah wani ya je ya isar da saƙon Qur'anin nan ga Quraysha, wannan ga can zaune a gindin Ka'aba, su ji saƙon Allah nan. Waye? Ibn Mas'udin ya miƙe ya ce zan je in karanta musu Qur'ani. Ya ce ina son wani da ya fi ka gata, dan kai baka da gata, za su cutar da kai. Ce a bari zan gwada. Annabi ya ce wa zai je? Sahabbai saboda an san a lokacin akwai wahala fa, ka je ka samu su Abu Jahal, su Abu Lahab, su Uqbah ibn Abi Mu'ayt, su Walid ibn al-Mughirati, aka ce za ka karanta mai Qur'ani, lalle za su dumama wa mutum jiki in ma ba su kashe shi ba. Sahabbai masu gatan ma wallahi kowa ya noke, amma waye ya ƙarfin hali? Dan Mas'ud. Ya je ya karanta musu suratu Yasin, akramakallah. Ya karanta musu suratu Yasin, suka mai duka jina-jina. Ya dawo wurin manzon Allah jina-jina ne, bai ce wannan shi nake jin tsoro. Ya ce wallahi tallahi in ka ce na koma in ƙara isar musu da wannan sako na Allah, wallahi zan koma, ni dukan bai dame ni ba. Kaga matasa ko? Sayyidina Aliyu lokacin da ya kwanta a shimfiɗan manzon Allah ya ce Annabi, tafiyar ka Madina. Ce za fa su iya zuwa ba su bincike ba su kawo sara su kashe ka. Ya ce ba komai, ai na yi shahada in dai ranka ya kuɓuta. Haka ya kwanta ya lulluɓe kansa, suna leƙowa suna Muhammadin na ciki, ga ya can kwanci, ai zai fito ya same mu. Ashe tuntuna Annabi Muhammad ya riga ya ficewa ke kwance a shimfiɗansa. Dan Allah wannan ba sadaukar da kai ba ne matasa suka yi? Da an zo an ba a bincika ba aka kai sara, ba za a kashe? Sayyidina Ali ya gamsu ya ba da ransa saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ka duba ɓangaren kyauta da sadaka, ɗazu na kawo magana Ibn Mas'udin. Annabi ya kira dan Mas'ud wata rana ya ce zo ka karanta ma Alqur'ani. Sai ya ce in karanta ma Qur'ani bayan kai Allah ya saukar mawa? Ya ce ina so in ji shi daga wurin wani wanda ba ni ba. Ya ce sai na ce to shikenan Annabi. Sai na zo na fara mai tilawan Alqur'ani, na ɗauko karatun suratul Nisa, ko ba haka ba? Ya ce sai da na kawo faɗin Allah, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida, yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah hadisa. Yace sai da na karanta wannan aya, sai Annabi ya ce hasbuk, ya isa haka dan Mas'ud, ya isa. Yace farafa'atu basari fa nazartu ila rasulillah, na daga kaina haka na kalli manzon Allah. Yace fa idza ainahu tadrifan, Na ga Annabi na ta kuka. Irin wannan matasan su ne kewaye da manzan Allah. Ina ɓangaren abin nan da ba a son ba da shi shine kuɗi. Ko akar makalla, to ka dawo ɓangaren kyauta, sadaka, siyan gidan aljanna da kuɗi. Nan ma ka ga abin da Balarabe yake cewa arwa al'amthila, mafi kyawun misalai da matasa suka buga. A yau za ka ga matasan mu ko layya ba sa son yi, ko ba gaskiya ba ne? Kuma suna da halin yin waɗin layya, ba sa son fidda ko zakan fidda kai, wai dai baban shi yawa gashi da katon shago da miliyoyin duki, mashin ɗin shi ma miliyan 2 siye ta, amma baya fidda kai, baya layya. Matasa sun zama rowata. Matasa ba sa son neman ilimi. Matasa galibi aikin Allah suna baya baya. In ka zo sahun farko sai ka ga duk waye dattawa, iyaye mu tsofaffi. Yasa nake buga wannan misalin dan matasa su dawo hayyacinsu kuma su gane cewa addinin nan fa akan kafaɗan su yawa ya tashi, su ne suka taimaka ma addinin nan a farko. In muka kwanta muna bacci, addini zai mutu ne. Duk garin da ba matasa riƙe da addini, me zai faru nan gaba? Idan dattawan nan suka rasu, to suwa za su ci gaba da addini? Na'am? A yanzu iyayenmu dattawa da malamanmu da ba su karantar da mu ba, wannan wa'azin zami? Ai kaga da wa'azin ya mutu kenan. Saboda haka dole ne matasa su gane cewa addinin nan yana kan kafaɗansu. In sun ɗaga shi zai ɗaga, in sun kai shi gaba zai je, in suka tsaya da shi a nan, wallahi a nan zai tsaya. Dan dattawan nan dai yanzu ana fama da ciwon ido, ciwon baya, ciwon kafa, ko ba gaskiya ba ne? Wannan gwagwarmayan da'awa da karantarwa da kaza dole sai matasan za su. Daga cikin abin da yake da wahala a ce dan adam ya fidda kuɗi, wallahi abu ne mai wahala. Kuna dai gani za a tashi ana neman taimako da kwando da a zaga ciki da waje, mun kai mu 100, sai a ce nawa aka samu, a ce 300. Ɗari nawa? 300 nan aka rama kalla me zai siya? Bari mu ɗauki misalai. Usman dan Affan ko? Ɗazu nake ce muku matashi ne, shekarunsa 20 da wani abu, Allah ya aiko manzon Allah. Ɗan shekara 20 da wani abu kamar ai kaga duk mun girme shi. Matashi ne. Amma so nawa ya sai gidan aljanna da kuɗinsa? Ku tuna. Wannan rijiya ta Ruma ba ta Yahudawa ba ce, suna musguna wa musulmai wurin shan ruwanta, ga ta da ruwa mai daɗi mala. Annabi kan shi ma yana son ruwanta. Kai, annabi ne ya ce wai wa zai sai rijiyar nan daga wurin Yahuda wannan aba kowa dama yawa ya amfana? Ya ce ni ne. Suka sanya kuɗi mai tsada kuma haka yawa ya saye ta. Annabi ya ce kana da aljanna. Ba ɗaya ba kenan. Aka shigo da raƙuma malam, ‘yan kasuwa suka dinga ba da riba, suka dinga ba da riba. Ya ce no, sai in an samu wanda zai ninka mai 600. Suka ce babu a cikin ‘yan kasuwan Madina kaf wanda zai ninka maka. Ya ce to na ba Allah sadaka, shi zai ninka. Duk abincin ya sadaukar da shi fi sabilillahi. A lokacin da mu yau matasa idan ana bala'i a gari, kowa sai ya ƙara farashi, ba ma tausayawa. Shi kuma ka duba yadda ya sadaukar da abincin. Annabi nan ma ya ce ka sai aljanna. Nawa? Biyu. Lokacin da za a yi yaƙin Tabuka shekara ta 9, ana ce mai Jeshul Usra, an yi shi a lokacin ba kuɗi, ga zafin rana, ba amfanin gona a karamakalla. Annabi ya ce ga sahabbai za su fita yaƙi da Rumawa, Turawa, waye zai taimaka ya sai musu abin hawa, ya ba su makamai, ya ba su habbai mai za su bar wa gida ce fa ne? Usmana dan Affan duka shi ya kimtsa rundunan, duk wanda bai da hali ya bashi abin hawa, ya bashi kuɗin da zai bar mai duka. Annabi ya ji daɗi, ya ce kaga wannan duk abin da zai yi na kuskure ko zunubi daga yau wallahi ba zai hana shiga aljanna ba, ya riga ya same ta shi. Ma darra Uthman ma fa'ala ba'dal yawm, ba zai taba cutar da shi ba ko me zai aikata bayan yau. Yan uwa musulmi, matasa kenan. Abu Dahada matashi ne wanda yake da arzikin bishiyan dabine. Ka san Balarabe arzikin shi dabino, musamman da yankin Madina. Ya zo ya ce manzan Allah, na ji Allah ya saukar da aya, man dallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance kyakkyawan wa rance? To ni na shirya zan ba da. Ya ce ga lambuna nan mai bishiyan dabino sama da guda 600. Ina so farko ka auna bishiya 600, land da zai ɗauki bishiya 600 yana da yawa, da gonan da dabinan duk ya ba da. Abu Dahda ya je lambun ya samu matarsa Ummu Dahda da yara suna cin dabino a gonan, Sun babbaje irin masu kuɗin nan, masu arziki a gadin. Ya ce ma yara, duk ku aje na bakin ku ma, kar ku ci, duk ku bari. Ci lafiya? Ya ce wannan gona an ba da ta sadaka don Allah, ko me ke ciki ba naku ba ne, ku tashi mu koma wata gona. Matashi ne, duban da ya cire rowa, ya cire abin nan, yana jin Allah zai kawo wani gobe. Mu koma zuwa ga Abu Talha al-Ansari, ko malam, wanda yana daga cikin wanda ya fi kowa arziki na dabino shi ma a Madina. Abu Talha, lokacin da Allah ya saukar da wata aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu, ba za ku samu aljanna ba, nagarta ba, sai kun ciyar daga abin da kuka fi so. Yace to ni kuma mafi soyuwan dukiya na ita ce dukiya ta ta Bairuha, wani lambu ne wanda a lambun akwai rijiya mai daɗi, annabi ma yana shiga ya sha ruwan. Ya ce to na ba da wannan. Ya zo ya samu manzan Allah, ya ce na ba da lambun nan sadaka fiwa fi sabilillah. Annabi ya ce ina ba da shawara, to kai sadaka da ita ga danginka. Ka gane wannan? Sai ya dawo ya duba kawu, babba, wane ne dangin, ya kakkasa musu gonan, kai yanka filoti biyu, kai yanka filoti kaza, kai yanka filoti kaza. Kaga ba kyashi. Wanda a yau matasa da yawa in suka samu hali ba ma sa taimakon wane ne ƴan uwan nasu. Kaga mutum da hali sosai ba, amma yan uwansa na cikin bala'i, na kusa kuma na jini. Shi kuma haka ba kyashi ya raba wannan gonan gaba ɗaya ga yan uwa. Abu Talha kenan al-Ansari, matashi ne. Kar ku manta da Sayyidina Umar, ko mun ce matashi ne ɗazu da mun faɗi shekarunsa. Abubakar ma mun ce waye? Da annabi ya ce a zo a yi sadaka, a zo a yi sadaka, man zallabi yuqridullaha qardan, Abubakar me yayi? Sai ya kwaso dukiyan duka ya kawo annabi. Me ka bar wa iyali? Ya ce na bar musu Allah da manzo, ba za su tozarta ba. Umar ya kwaso rabin abin da ya mallaka duka ya kawo ya tsibe gaban manzon Allah. Matar manzon Allah Zainab ana mata laƙabi da uwar miskinai, matashiya ce. Aisha fa, wata baiwar Allah Barira ta taba zuwa gida ta ce ki taimaka min da kuɗi in fanshi kaina, ni baiwa ce. Ta ce nawa? Ta ce ukiya 9. Ukiya taran nan ya kusa dublin nisabin zaka a yau. Nisabin zaka na maganan kamar miliyan 16 da wani abu yau. To ukiya 5 ne wannan miliyan 16. To ukiya 9. To kaga ka ninka mu miliyan 16 so biyu ba kaɗan. Ana maka magana kusan miliyan 30 da wani abu ne ko aka makalla? Haka Aisha ta cire wannan kuɗin duka ta ba Barira, ta kai wa masu gidanta suka ‘yanta ta sadaka fi sabilillah. Mace wacce na ce maka lokacin da annabi ya aure ta shekaru nawa? 6. Ya tare da ita shekaru 9. Amma duba matashiya ta iya ɗaukan miliyan sama da 30 ta ba da sadaka. Manzan Allah ma fa na gaya maka an aiko shi yana kan gaban matashi ko? Akwai fa wanda mutum ɗaya ne annabi ya bashi awaki 100, akwai wanda ya ba raƙumi 100. Annabi ya taɓa yin hadaya da awaki 100. Haka fa sadakan shi take, ba ruwa ba ƙyashi. Kaga ta wannan ɓangaren ma sun bar abun koyi ko ba su bari ba? Sun bar mana kyakkyawan abun koyi a matsayin mu na matasa. Don ka kalli wannan rayuwar matasan nan da muke ta magana, sai ka duba rayuwar matasan mu kuma a yau. Ko ba gaskiya ba, kar makalla? Tsakani da Allah babu bambanci. Duba rayuwar matasan mu a yau a fagen ilimi. Duk fa yanzu har masu zuwa jami'o'i da yawa duk barayin amsa ne. Allah ga dakta nan, su malamai ne, sun san wannan. Har 'yan jami'an da yawa yanzu matasa ba sa karatu. Likita zaka ga ya riga ya zama ma likitan, yana asibiti bai iya gano komai sai da AI. Ilimi ya lalace. Ka duba yadda Allah ya ba matasa arziki a garuruwa daban-daban, duka arziki na hannunsu, har nan kawon duk arziki na hannun matasa yanzu a kasuwannin, ba haka ba ne? Sai ka duba ka ga meye suke yi. Sai wanda Allah ya zaɓa, irin wanda sahabbancan suka dinga yi, a gina masallaci wuri kaza, a gina islamiyya hawa kaza, a ba da waƙafi. Ba haka iyayenmu da suka dinga yi ba, da Allah ya ba su dama? To matasan yanzu ga su nan da dama, kowa so yake zama celebrity, gasa suke, nafuwa ne, nafuwa ne, nafuwa ne. Kowa bai so ya cire nashi dan kada wani ya shiga gabansa. Ta ɓangaren imani da Allah, ko ba gaskiya ba, tauhidi, riko da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka duba irin yadda matasa suka buga misali. Mu kuma ka duba matasan mu yau, me alakan su da sunna ta ma'aiki? Abdullahi bin Umar Ya taɓa zazzagin ɗansa Bilal. Dalili, saboda ya saba ma sunna ta Annabi Muhammad. Ya ga yana wani abu mai suna basusa, ka sa ɗan tsakuwa haka a bayan ɗan yatsanka babban nan kana harbawa, mun san wannan wasa na yara. Yace kai, Annabi ya hana wannan abun. Shikenan yaron da ya gaba kawai, kama an manta, sai ya ƙara ɗaukar tsakuwa sai ya ci gaba. Ya ce kai zo, na ce maka Annabi ya hana ka ci gaba da yi. Ya zagai, ya zagai, ya ce ba zan ƙara magana da kai ba har abada, kai baka san kima manzon Allah ba. Allah ka duba malam Abdullahi bin Umar, shi nake ce muku ɗazu, lokacin da za a je yaƙin Badar ma yayi yaro, aka ce ba zai je ba. Duba rikon shi da wa? Da sunna. An yi ittifaki a cikin sahabbai yana daga cikin wanda ya fi kowa riko da sunna. Duba Abu Zar Al-Ghifari, matashi malam mai tsananin riko da sunna. Shi abin duniya bai dada shi da ƙasa ba. A fahimtan fa Abu Zar, in yanzu ya ware mai iyalan shi za su ci, to baya halatta ya kwana da ragowar kuɗi a account, dole ya ba da sadaka da daddaren nan. Har Usman ya ce kai, kai zafi da yawa. Ya ce ni haka na fahimta. Ya ce to da Allah wannan fahimtar naka, ko za ka koma gefen gari? Shi ne fa dalilin komawan shi Rabza. Amma haka ya ɗauki rayuwa sassauƙa. Shi ne Abu Zar, a me sunansa? Abu Zar Jundub ɗan wa kenan? Ɗan Junada. Wato ina son ce gudun duniya. Gudun duniya. Ku duba Abu Darda. Lokacin da Salmanul Farisi ya kawo ziyara gidan Abu Darda, matashi ne cikin sahabbai, sai ya ga matan shi aka rama kalla ko kwalliya ba ta yi. Yace ke yaya kina mace kuma zaune haka? Tace dan uwan naka Abu Darda, take cewa Salmanul Farisi bai da alaka da duniya, ya mu duniya sake uku, lahira ce kawai a gaban shi, bauta. Eh to ni ma da na ga bai ma damu da kwalliya ta ba da lalle na ba, ni ma sai ni koma na zama irin shi, duk ibada muke a gidan nan. Dare na yi bayan isha'i fa yake tashi ya fara kiyamul wa laili. Har sai da Salman al-Farisi ya ce kai, abin da naka yayi a sassauta dai, a doka abin da za a iya. Abdullahi ibn Amr bin al-As har karan shi aka kai wurin manzon Allah, ya ce kullun azumi zai yi, matashi ne. Kuma shi na gaya muku ɗazu ɗin nan ya fi kowa rubutun hadisi. Kullun azumi da daddare ba bacci. Annabi ya ce ka ɗauki abin da za ka iya, ka ɗan sassauta. Shekul Islam Ibn Taymiyyah lokacin da yake magana game da Abu Darda'i da Abdullahi ibn Abbas, inda yake cewa wa huma huma ɗin nan, yana nufin Ibn Abbas kowa ya san shi, yaro ne matashi, amma kuma a fagen Alkur'ani da ilimi ai kuma ya sha kwana. Shi kuma Abu Darda'i a matsayin shi na matashi a ɓangaren bautan Allah da riƙe addinin Allah, sallah ba ta wuce shiga, azumi, ga qiyamul layli, wannan shi ma kowa ya san shi. Haka suka buga irin wa'annan wa a Sayyidina Aliyu da su Sa'ad ibn Ubada suka samu manzon Allah suka ce Annabi, muna so mu fuskanci ibada gadan gadan, ko ya halatta mu je mu dandaka mu kashe ma sha'awar kanmu ma auren ma babu dan mu samu daman bautan Allah? Ya ce a babu wannan a musulunci, ku dai bauta wa Allah amma ku yi aure sunna ne. Duk wannan matasa ne. Har Sayyidina Ali yake cewa ba don wasu sun nemi damar manzon Allah ba kan su dandaka ya hana su, da dan mun yi dandaka mun zan ba mu da sha'awa kawai dan a fuskanci ibada da bautan Allah subhanahu wata'ala. To wannan duka yana daga cikin kyawawan misalai da sahabban nan suka buga. To ka dawo ka kalli duk wani malami da aka yi a duniya. Akwai magana da ɗaya daga cikin malamai yake yi, yake cewa ba a taɓa yin wani malami ba a duniya, babu shi, face daga matasa aka kyankyashe shi. Har malaman da ake cewa sun nemi ilimi da girmansu, ba fa ana nufin wa irin tsufan nan ba ne mai furfura fa. Ka san akwai malaman da aka ce sun nemi ilimi da wa? Da girma, kamar Ibnu Hazm. Wai kar ka doka Ibnu Hazm ya nemi ilimi ne da furfura, a'a, ana nufin bai fara tun yana ƙaramin wa, amma yana shekaran matashi ne. Kamar Fudail ibn Iyad da ake magana da tsohon dan fashi ne ya tuba, ya nemi ilimi da girman sa, ba fa ya kai shekaru 40 ba ne, matashi ne. Su Abbakar da ake kawo misalan su, kaji shekarun Abbakar 30 da wani abu ne, kaga matashi ne. Al-Imamu Abu Hanifa malami ne babba a duniya, tun yana matashi ne ya zama malami. Al-Imamu Malik yana ɗan shekaru 20 a duniya ya fara zama a masallacin manzan Allah, yana karantarwa, yana ba da fatawa a shekaru nawa? To.
Al-Imamu Ash-Shafi'i matashi ne, ya zama malami tun ma bai aure ba, yana ɗakinsa ko ina littafi, ya gama bai da wurin bacci, ya ce me ya kamata na yi? Bari na haddace takardun nan duka. Duk ya haddace su baki ɗaya, kawai sai ya banka musu wuta, ya samu wurin bacci a ɗakin shi. Ke yasa ya zama ilmi mai duk inda yake ilimin sa na kansa, matashi ne. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal da sunan shi amo a duniya duka, me shi matashi ne. A lokacin da ya zama Imamu ahli sunna wal jama'a duka yana matashi na duniya. To wa zaka ɗauko? Ibn Taymiyya yana matashi. Allah a cikin Alkur'ani mai girma, bayan wannan shimfiɗan, za ku ga ya yabi matasa sosai, ya nuna muhimmancin matasa. Mu dan kalli Annabi Ibrahim. Lokacin da Annabi Ibrahim ya fahimci tauhidi har ya je sassara gumaka, kafiran me suka faɗa da kansu? Sami'ina fatan, mun ji wani matashi, yadhkuruhum, yana aibanta su, kenan yana aibanta gumaka, yuqalu lahu, sunansa Ibrahim. Da wannan shekarun yana yaro ƙarami ya fahimci tauhidi, har Allah ya ce mai koyi da shi, kad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Ba mu ba, har Annabi Muhammad Allah ya ce kai koyi da shi, summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Shi kadai matashi, Allah ya ce ya zamo gayya, inna Ibrahim kana umma. Akramakallah, matashi ne gashi nan, sami'ina fatan. Allah ya ba mu labarin Ashabul Kahfi ko wasu matasa da suka tsere suka gudu daga mutanensu dan tsira tauhidinsu, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum. Allah ya ce matasa ne Ashabul Kahfi, gashi nan suna da sura, Suratu Al-Kahf. Allah ya yabe su, ya ce matasa ne da suka yi imani da Allah, muka ƙara musu shari'a. Annabi Yahaya, Allah ya ce wa atainahu hukuma sabiyya, mun bashi annabta yana matashi, yana yaro. Annabi wa Isa, ko ka san cewa har Allah ya ɗauke shi ya tafi da shi sama shekarun shi 33 ne? Kuma haka zai dawo dan shekaru 33. Allah matashi ne ko ba matashi ba? Shekaru 33 matashi ne Annabi Isa. Ɗazuna ambata muku maganar Ibn Abbas wanda Ibn Abi Hatim ya fitar cewa babu annabin da Allah ya aiko face wane ne shi? Matashi ne. To wannan duka yana nuna maka yadda Alƙur'ani ya ɗauki matasa da muhimmanci. To idan ka zo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ɗan uwana, ina ƙoƙari in takaita muhadaran saboda na ma ji kallon mai na rubuto, saboda kada ya zama ta yi tsawo. An fahimta ko? Yawwa, saboda mu takaita ta mai summarizing. In ka duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za ga su ma suna magana game da matasa da muhimmancin matasa. Bari mu buga misalai. Kasantuwan matashi malam, idan ya taso sha'awar shi babu seti, to daga nan kuma zai iya lalacewa, ya asaransa, ya koma bin mata, ko ba gaskiya ba, da kaza da kaza. Duk matashin da ya taso da ƙoƙarin bin mata bin mata, ai kaga ba amfana da shi. Annabi sai ya ce ya ma'asharar shabab. Wa ya kira a nan? Matasa. Ina matasa? Ya ce manista da aminkumul ba'a fal, duk wanda ya samu daman aure daga cikin ku, dan Allah ya aure. Sai ya ce zai taimaka wurin rinsa idanunku da kallon mata, zai taimaka wurin tsare al'auranku daga zina. Ai ba matasa kaɗai ba ne a gaban manzon Allah ko, amma dan yana basuwa muhimmanci. A hadisin Abi Barza al-Aslami, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa lan tazala, a wata ruwayar la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'al an arba. Digadigan bawa ba za su rushe ba a gaban Allah sai an mai tambaya game da abu nawa? Hudu. A taƙaice, daga cikin tambayoyin, wa an shababihi fi ma abla, da kake matashi ya ka ɓata rayuwarka na matasantaka. Saboda mahimmancin matasantaka, Bature ma ya ce mata wai the golden age, ko ba gaskiya ba? Wani rayuwa ne wai wanda yake na zinariya. Duk kuma abin da aka ce zinari ana nufin mai daraja ne, mai daraja. Ha, ko Bature yana wasa da matasa? Saboda ya san su ne shugabannin wa. Ha, muna yara ƙanana ake koya mana wata waƙa a makaranta, "We are the leaders of wa tomorrow." Mu ne shugabannin gobe. Duk wani shugaba da ya gani a yau, ka koma shekarun baya, ai yaro ne matashi. To idan ilimi yake tinƙaho da shi, da tsufan ya sami ilimin?
Sun ce in kaga dattijo a inuwa, to da yake matashi ya shiga rana. Idan kaga dattijo a rana, to da yake matashi ya gwammace rayu cikin wa? Inuwa. Ma'ana, duk wanda ya wahala yana matashi yayi abin da ya kamata, to shi zai huta nan gaba. Karatun nan ai haka yake ko? In kana yaro yanzu matashi, ka ce ba za ka nemi arziki ba, ba za ka yi karatu ba, ba za ka yi abin da ya kamata ba, shikenan, mu je zuwa. Lokacin da za ka tsufa, ka tsufa dai ba arziki, ka tsufa ba ilimi, ina daɗin rayuwa? Babu. To amma idan ka yi wannan abin tun kana matashi, to a tsufanka sai ka shiga inuwa, saboda ka yadda ka rayu yanzu kana yaro cikin rana. In ko ka ce yanzu kana matashi kai a inuwa za ka rayu, ba za ka je ka nema ba, sai dai ka kwata, sai dai ka sata, sai dai ka haura gidan wani, sai dai ka saru wani ka ƙwace wayarsa. Kai ba za ka je ka yi wahala ba. Kana ganin aje site a yi aiki tun daga ƙarfe 8 zuwa 5 a baka 5000 ko 4000 wahala ne. Gara kawai in dare yayi ka ɗauki wuka ko almakashi ka je ka samu wani kawai ka nuna mai ita, ka amsha wayar 200,000. Kaga cin banza ko? In kuɗin sun ƙare, jibi ka ƙara fita ka nuna ma wani. To za a zo lokacin da ba in ka ƙwatan za ka tsere ba, ba kana haura katanga ba ne, ba ƙarfi gare ka ba kai matashi. To za a zo lokacin da ba ƙarfin da za ka yi wannan hawa katangar. Za a yi lokacin da wallahi in aka riƙe ka haka ba za ka yi kwacewa ba, saboda ƙarfin yawa ya ƙare. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Ƙarshen kowa daga cikin mu ai rauni ne da furfura. So kai matashi da kake jinka da ƙarfi a jika yanzu, ka bugi wannan, ka zagi wannan, ka kwaci dukiyan wane, ka haura gidan wane, za fa zo lokacin da ba fa dama kai. To a lokacin ya za ka rayu? Sai ka saci waya kake iya rayuwa. To yanzu ba daman satan waya, to ya za ka rayu? To shine sai ga ka tsufa kuma ka koma rana. Dan a lokacin kuma dole ana buƙatan ka je kai leburanci dan ka samu kuɗi, tunda baka yi wani sana'a ba, baka dan gina inda zaka zauna ba, baka tana dama kanka komai ba a rayuwa, kuma ga girma ya kama ka. Kuma a lokacin aikin leburanci zai yiwu? Dan ƙarfinka ya ƙare, za ka yi ɗaukan bulo inci 9 ka miƙa sama ne? Da duk wani matashi ya tsaya tun yanzu ya gina gobansa, in ba haka ba wallahi zai yi kuka gobe. Wannan abu ne wanda yake rationally accepted, kuma dama a shari'a ma haka yake. Yasa manzon Allah alaihi salatu wasalam da ya ga muhimmancin matasan nan kar su lalace, sai ya ce wanda ya samu daman aure daga cikin ku yayi wa zai taimaka wurin rinsa idanunsa, ya tsara al'aurarsa. Ba a gama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadithin Abi Hurairah yana Muslim, sai yake cewa wai mutum bakwai Allah zai sa su ƙarƙashin inuwar sa da babu wata inuwa sai inuwar wa? Allah. Sai ya ce daga ciki akwai shabun, ko ba gaskiya ba? Ga wani matashi nan na sha'afiwa ibadatillah, ya taso cikin bautan Allah. Ya zo a hadisi, inna Allah la ya'jabu min ash-shabi laysa lahu habwa. Manzon Allah ya ce Allah yana sha'awan matashi wanda yake matashi ne amma bai da fuzge-fuzge irin na matasa. Gashi matashi ne, duk abin da yake burge irin matasan nan, wato bai da kabuwa irin a ce irin duk matashi na son mata, duk matashi yana son kaɗe-kaɗe, ko ba gaskiya ba? Da wane raye-raye, fati, casu, irin wa'annan dai abubuwa da ke ɗauke hankalin wane ne, shaye-shaye, yawo da guntun wando da singileti, wauta. To Allah subhanahu wata'ala yana son matashi wanda bai da wannan gigiwa din. Kun ga shi yasa a can aka ce da matashin da ya taso cikin bautan wa? Bautan Allah, zai shiga inuwar Allah. Manzon Allah bai gushe ba yana bayanin falalan matashi, sai da ya ce da wani mutum matashi da wata mata ta gayyace shi zina, mai daraja, mai kuɗi, mai kyau, ya kalle ta ya ce ina tsoron Allah. Kaga babban misali da zaka buga nan, annabuwa Yusuf. Annabi Yusuf matashi ne, mata mai gata, mai kyau, mai kuɗi, malam ta shafa kirim, jiki yayi kyau, ta sa turare, tana kamshi, ta yi kwalliya da leshi, ta yi tsirara, ta ce haitalak.
Komai na jikina kawai naka ne, kuma ta kulle ko ina, ba mai shigowa, akwai aminci. Ya kalle ta ya ce, ma'adallah, Allah ya tsare ni. Ya samu matsayi a wurin Allah ko bai samu? A nan ga matashi da mata ta gayyace shi zina. Manzon Allah ya ce, ya kalle ta ya ce, inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. To ina matasan mu, ina irin wannan karatun yau? Da inda kaga ana taɗin banza a cikin garin nan, waye? Like under 40 ne. Kama yarinya, a taɓa jikinta, a kwanta a jikinta, a shige cikin hijabinta, duk wannan sabon Allah fa wallahi matasa suna yi. Dattawan nan kawai idon su dama ya kare, ba sa gani sosai. Amma mu matasa muna gani. Muna ganin me ke faruwa a layi da lunguna. Har a irin nan ɗin nan da kake gani, abin da ke faruwa bai da kyau. Kuma duk ita ma ta ji daɗin abin ma ta ƙosa ya zo ya taɓa jikinta, ba haka ba ne? Kar kai maganar luwaɗi da ake tsakanin matasa, kar kai maganar maɗigo da ake tsakanin matasa, Allah malam. Kar kai maganar yadda yara ke chat yanzu, video chat cikin dare fa, sai su kwana suna chat, su wurin 50 100, wata tsirara tsirara akan gado tana ɗaukan kanta bidiyo, a haka za su yi ta hira, ba sallah ba salati ba kiyamun laili. Wallahi malam, abubuwan fa sun yi nisa. Duk kidnappers ɗin nan yanzu ba matasa ba ne? Yanzu matasa sun kai matakin da ma ba sa jin magana ma manya. Sojoji ba su isa ba, 'yan sanda ba su isa ba, malamai ba su isa ba, sarakuna ba su isa ba, dattawa ba su isa ba. Dattawa ba su isa ba. To wani irin rayuwa ce za mu yi? Haka sahabbai suka rayu. To su waye abin koyin mu? Yanzu ka zo ka duba irin bayan magariba yadda za a ga matasa a unguwan nan da ire-irensu. Ka shiga nan har lambu, ka ga yadda za ka ga matasa kawai cincirin do ba sa sallah. Ba haka ba ne? Suna kallo ana tafiya masallaci ba sa sallah. In wani yaron ya buga wani ihu daga can sai ya tsorata ka, yanda ka san dabbobi. Ba manufa, ba boko, ba islamiyya, shi bai nemi kuɗi ba, ba sana'an kirki, sai shaye-shaye, rashin kirki. Muna tsaye nan ran nan a wani yaro nan haka, iyaye uban shi yana bari bari, ko ba gaskiya ba, amma bai isa ba. Uban yana ya bari, sai da Malam Ibrahim ya kama yaron nan ya mamare shi a nan gaban masallaci. To irin wannan matasan gobe za su amfane mu? Kuma ɗabi'an nan tana ta daɗe a cikin mu. Ina tunawa wani lokacin da ake rigiman nan, aka zo za a samu cocin nan wuta, ga su Alhaji nan a zaune da shi da marigayi Malam Maradin, suka ce kar a samu wurin nan wuta. Amma haka aka samu wani matashi, ina jin sai da ya mari Maradin, ya zage shi. Alhaji ya ce wa Maradin, zo mu tafi, mu bar wurin nan, ba su da hankali matasan. Wannan fatin rigiman shari'a fa a nan fa. To bayan shekara 20 da wurin shida yanzu, me kake tsammani? Duba abin da ya faru a Maraban Jos yanzu. Duk wannan taron da ya gani, taron waye? Matasa maza da wa? Ran da ne huɗu ba a masallacin Juma'a mu can na hayin na iya, Commissioner of Police na jihar Kaduna ya zo wurin, a gabansa ne huɗu da nai. Bayan mun gama sallah aka ba shi dama in zai yi wani jawabi. Ya ce mutane suna ta magana an kashe matan nan, ya ce wallahi ni kaina ina wurin, kuma wallahi ni, ya ce kwamishina nake na jihar Kaduna baki ɗaya, ya ce amma ni kaina jifa na ake ta yi. Ya ce in muka ce mu sa bindiga mu kama harbi, ya ce wallahi duk 'yan gaba-gaban ma mata ne. Ya ce to ƙarshe za mu iya zuwa mu kashe mutum 100 ko 200, kuma labarin zai canza. Ya ce an turo mana sojoji su kawo agaji da wasu jami'an tsaro, ya ce hanya ma da za su bi babu. Ya ce dole suka faka motoci fa da ƙasa suke rugowa da gudu su zo. Matasa sun kashe titi, sun ƙona taya, ba wanda ya sai ce ayi ayi, a bari a bari. Dan Allah haka za mu rayu? Wai bayan na buga mana misalan can kyawawa na matasan farko, mu ga yanda matasan mu suka wa malam suka koma kuma. To dan Allah kuna tsammanin gobe mu aka da makalla za ta yi kyau da irin wa'annan matasan? Idan ka ɗauko matasan layin nan kace sun kai su 100, su 100, to wa'inda kake tunanin alhamdulillah wa'innan natsatsu ne, la'alla ba su wuce mutum 30 ba. Kusan duka sauran 70 din sai fa haƙuri. Masu zuwa islamiyya cikinsu su je su karatun addini ‘yan kaɗan ne, ka zo da yamma ka gansu cike da layi, ba sa zuwa ko makarantar addini.
Dan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisi ingantacce yake cewa igtanim ko khamsan, ka ribaci abu nawa? Biyar. Ina so mu tafi zuwa ga inda muke nema. Yace shababaka qabla wa haramika, ka ribaci lokacin da kake matashi kafin wa ya zo maka? Tsufa ya zo. Dan fa babu shakka tsufan nan sai ya zo. Matasa, idan za mu dawo hayyacin mu fa mu dawo. Maganar gaskiya ake yi, tsufan nan zai zo, dan ga tsaffin a cikinmu. Dole zai zo in dai an rayu. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Allah ya ce in dai na raya ka, sai na tauye halittarka. Lokaci na zuwa, shine thumma radadnahu asfala safilin, za a maida ka mafi kaskancin kaskantattu. Tsufa sai ya zo, tsufan nan zai zo. Shine ma'ana wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri. Ƙarfi zai ƙare wata rana. Wannan duka ayoyin Alƙur'ani ne. Ba shakka ƙarfi zai ƙare wata rana. Idan an yi abin da ya kamata fa ni'ima, in ba a yi ba fa akwai damuwa. Manzon Allah alaihi salatu wasalam da ya ce ka ribaci lokacin da kake matashi kafin wa ya zo? Tsufa. Kuma ka ji a lahira akwai tambaya ta musamman da kake matashi mai kaimawa Allah. Ka ji a lahira akwai sakamako na aljanna da inuwar Allah na musamman da aka ware wa matashin da bai da gigiwa, bai da rawan kai. Duk abin da ake na matasa na rashin hankali shi baya ciki, ya taso cikin bauta. So matasa, a yi ƙoƙari a koma islamiyya, a koma makarantar boko, a kama sana'a. Duk wani abu na fitintunu da shigar da kai cikin tashin hankali ya zama wannan ba shi ba ne a gabanmu. Ya za mu zamto irin wa'incan sahabban da muka dinga bugawa da su, muka dinga buga misalai da su? Ina tunanin lokaci ya ja. Wannan shine kusan abin da za mu faɗa a tunkule a taƙaice saboda yanayin lokaci. Abin da muka faɗa ya zama daidai, ni da ku duka Allah ya sa mu tarayya a lada. Kuskure kuma Allah muke roƙo ya nuna mana kuskuren, kuma Allah ya gafarta mana. Wannan aure Allah ya masa albarka, Allah ya kada duk wata fitina. Inda aka zo wannan wuri Allah mai da kowa lafiya. Alhamdulillah, insha Allah ta'ala